الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين.
To, assalamu alaikum. Allah ya ƙara dawo da mu shekara. Dama karatun namu daga shekara shi shekara ne. A matsayinmu na musulmai kuma na yan kasuwar Farm Center muke yin wannan karatu don tunatar da juna. Amma fa zakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minina. Shi mumini humul muntafi'una bi zalika. Mu'mine su ne suke amfanuwa idan aka tunatar da juna. Ba ana yin karatun ba ne cewa ba gobiri ya kowa sani a kasuwa. A'a, sai dai kawai ka wa'azartar. Muminai su suke amfanuwa da wa'azin da za a musu. To a wannan watan muka takure kanmu a matsayinmu na ɗalibai, mu iya ƙoƙarinmu mu yi fatashabbahu, mu iya ƙoƙarinmu mu kamanta mu ga mun kai yadda manyan malamai suke. Fa inna tashabbuha bil kirami falahun. Idan ba mu kai matsayin manyan malaman ba, koyi da su da kamanta yadda suke mu rabauta ne a gare mu ranar gobe kiyama. Domin manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ce almar'u ma amana ahabba, mutum yana nan tare da wanda ya so. In kana son Tupac, kana son wani mawaki a duniya, to ranar gobe kiyama in ka damu da kanka akan soyayyar da kake, to ranar gobe kiyama sai ga Allah ya tashe ka tare da shi. Saboda haka muna iya yin mu ne don haka. Shi yasa wannan karatu na daga baki ɗaya kasuwar Farm Center ne. Saboda haka ba mu ɗauke shi da wani ɓangare ba. Duka duk wani ɗan Farm Center da shi ne, tunda ni daga da mai jan bakin da mai fassarar duk 'yan Farm Center ne. Saboda haka da muka yi ƙa'idoji wanda shi ne wanda kowane tafsiri yake tafiya a duniya. Ba magana mu ciwo wani mutunci, ba magana mu kira sunan wani, ba magana mu kushe wani aƙidar wani. Duk abin da zai dawo kace na ce, to za mu iya yi mu kiyaye. Domin Allah sai dai ga Annabi alaihi salatu wassalam a aya ta Qur'ani ya ce udu ila sabili rabbika. Shi ka kanta da'awar ita kanta wani ilimi ne mustaqillin bi nafsi bil hikimati, ba hakurin garagaran ba ka ce za ka yi da ƙarfi. Sannan aka ce wal mau'iza, shi kansa kalmomin da za a yi wa'azi da su zaɓarsa ake, shi ma mau'izatul hasana hadda siffarsa. Saboda haka akwai abubuwa na sharɗai na da'awa. Saboda haka wannan abun muna yi ne don mu gudu tare mu tsira tare. Saboda haka Allah ya dawo da mu, kuma muna ta ƙoƙarin za mu shirya da wuri, saboda aikin alheri wahala ne. Shaidan kawo matsala yake ta nan mu yi abubuwan ga ba mu gama arrangement ba. To amma Allah ya samu ƙarfin shaidan din, gashi ma za mu fara. So dama mun kwana an yi bayanin wa Bashir ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min samaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Wancan shekara a nan muka tsaya. To za mu tashi a inna Allaha la yastahi. To shi Qur'ani akwai wayansu fannuka guda biyu da yake tafiya da shi a tafsiri. Duk lokacin da aka ce mai yin tafsiri bai kula da wayannan fannukan ba, to zai iya yanka alamina, ma'ana zai iya yin kuskure. Akwai fanni ne ana kiran shi nasik da mansuk. Wata ayar tana ɗauke hukuncin wata, wata ayar tana soke wata. Akwai kuma asbabun nuzul. Ko ba haka kurin Allah yana saukar da aya ba ne, akwai sababai da suke faruwa. Wa'yansu tambaya ake, wa'yansu wani abu ne yake faruwa sai Allah ya saukar da ayoyin. To wannan ayar da za mu tashi a ciki tana daga cikin mai asbabun nuzul, wadda take da sababan da aka saukar. To wata ayar sai ga sababin da yasa aka saukar da ita ya kai ɗaya, biyu har uku. To ita wannan ayar tana daga cikin wanda take da sababan da aka sa aka saukar da ita guda uku. Sannan akwai nau'in mutane guda uku.
Wanda da aka yi tafiya sai aka musu gida ɗaya. Shine akwai munafukai na cikin gida, ma'ana wanda suke musulmai ne, sun ce shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wannan munafiki na cikin gida kenan. Akwai kafirai na Maka masu bautar gumaka, su wanda dama asalin Laraba an same su, su bautar gumaka suka sani. To a cikinsu akwai kuma wanda sun musulunta amma kuma munafukai ne. So akwai kuma Yahudawa wanda Allah ya ba su littafi da ilimi, sun je sun taru a ɓangaren Madina, sun yi cincirindo don neman Allah in ya tashi turo annabin nan ya turo su a ciki. Har suna gaya Larabawa cewa an kusa a turo annabin da zai zo wanda ya fi kowane annabi, in ya zo sai mun kashe ku, mun yaƙe ku, mun kore ku daga garinku. To da Allah ya tashi ikonsa, tun da dama Allah fa'alu lima yuridu ne, sai ya turo shi a cikin Larabawa, shine Muhammad bin Abdullah, khairu khalqillah, akramu khalqillah, abdalu khalqillah, shine Muhammad bin Abdullah, fiyayyen dukkan wani mai daraja, fiyayyen halittar Allah, mai fiyayyen daraja kowa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka sai aka turo shi a cikin Larabawa, saboda haka sai aka ba da kafa. Wannan sai ya sa su Yahudawan ba su yi imani ba, sai ‘yan kaɗan daga cikin Yahudawan ne suka yi imani. So saboda haka wannan aya tana da asbabun nuzul. To asbabun nuzul ɗin nata suna yi ne don cewa idan abu ya fi ƙarfinka to ba za ka lalata shi. Abun in ya fi ƙarfinka ba za ka lalata shi. In ya fi ƙarfinka ya za ka yi? To sai ka lalata shi. Ko kuma idan abu ba naka ba ne, duk yadda za ka yi ka kushe shi to ka yi. To wannan yana daga ciki. Allah ya saukar da wata ayar a wani guri yake ba da lissafi, ya ce wa in yaslubuhum zubabu shay'an la yastanqizuhu minhu, cewa yau idan gunkin da ake zuwa masu gunki suke wa bauta, in kuda zai je ya dira a kansa ko ya je ya kici wani abu a jikinsa, ba zai gunkin ba zai iya yin wani katakus ba. To ya abinda ka sassaƙa yi da kanka za ka ringa masa bauta? Sai Allah ya ba da misali da kuda. A wani guri Allah ya ce mutanen da suka riƙi wani koma bayan Allah, masalin lazina takazu min duniya auliya, wayanda suka roƙi gumaka su ne abun yau bauta, kamar mutumin da ya riƙi gidan gizo-gizo ne. Kowa ya san gidan gizo-gizo baya da tabbas, baya da ƙarfi, ba abun da baya rusa gidan. Ba ka da wani nau'in abu da in kai haka a gidan gizo-gizo wanda ba zai rushe ba, ma'ana rashin tabbas kenan. Saboda haka sai Allah ya ba da misali da gizo-gizo. To su kufaru Makkata da munafukai he suke cewa wai shi Annabi Muhammad yana cewa Allah ne ya turo masa, ai girman Allah ai ya wuce ba da misali da kuda da gizo-gizo. Saboda haka Allah ya girme ba da misali da kuda da gizo-gizo. To su wayannan munafukan na Maka, mushrikai masu bautar gumaka, a gurinsu Allah ya girme ba da wannan, domin suna zuwa su yanka su bakanninsu, su abubuwansu, suna ganin Allah ya wuce ma a yi wannan. To da suka je kuma gurin Yahuda sai suka ce a wannan ai ma yi makana ba a ce ana magana kuda da gizo-gizo, ai ma yi kama da irin littafin Attaura da Linjila da aka saukar ba. Kaga su wayancan suna suka ne don su ɓata Qur'ani, sai suka ce bai ma kai irin nasu ba. Shi kuma wannan dama mushriki ne, mai bautar gumaka ne, baya da ilimi da zai gane ma wa tilkal amsalu nadribu halin nas ne wa ma yaqiluha illa al-alimuna. Wannan misali ne wanda Allah yake faɗa, ba kowa yake gane shi ba sai an je gurin malamai sun yi bayani. Saboda haka wayansu malaman suka ce a'a, ita kanta wannan ayar a baya Allah ya ba da misali, misalun ka masalul ladzi istawqada naran falamma adaat ma hawlahu zahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi zulmatin la yubsirun aw kasayyibin minas sama'i fi zulmatin wa ra'dun wa barq. Misalan da Allah ya bayar na irin wayannan munafukan, to su ne su kuma suke cewa irin su su ne Allah yake ba da misali da irin su wayannan munafukan. Sai suke cewa to idan Allah ya ba da misali, to yi munafiki sai ya tajahul, sai ya ce wai ma za a rada Allahu bi haza masalan, wai wannan abin da Allah yake faɗa mu gane me yake nufi. Wannan a ce littafin Allah ne, ana maganar kuda, ana maganar gizo-gizo, ana maganar sauro, ana maganar tururuwa.
Gizo-gizo, tururuwa.
To kowane ashe haza kalqullah ne, Dukkan su halittar Allah ne. Yau shekara 1440 da wani abu, har yanzu an kasa yin kamar sauro ɗin. In ma an yi, gaga da batir yake tafiya, in caji ya ƙare ba zai ba, sannan baya da hankali, he da aka karkatar da shi, controlling ɗinsa za a yi. In an yi ma ko an can ɗanyin abu naka ya kyamara na ɗan ƙwaro, sai ga batir ake samun. In ya tafi wani guri, shi ko halitta Allah ba batir, rai yake sa mata, rai yake sa mata, kuma tana da tunani, kuma tana da planning. In ta yi nan ta ji zafi, za ta canza nan. Shi ko in ka tura yanzu abu na ɗan adam wanda ya tura, ba zai ji zafi bai kare, sai dai ya ƙone. Saboda haka shine to yana daga cikin ayoyi waɗanda suke da asbabai na nuzul. To wannan tana daga cikin wanda take irin wannan. Shi sa ake cewa malam a nan sai ya ce wana zalla raddan. Ita wannan ayar da za mu karanta da wadda arama ya karanta yana ta sauka ne ana mai da martani. Mai da martani shine raddu. Ana mai da martani, bismillah, ana mai da martani ne ga abinda liqaulil Yahudi lamma daraba Allahu al-masala bizubabi fi qawli wa in yuslibu zubabu wal ankabutu kama ladina takazu min duni awliya kama sali ankabutu takazat baita. Suke cewa ma za ma arada Allahu bi zikri hadhihi al-ashiya al-kasisati. Yahuda su ce wai me Allah yake nufi da ambatan wayannan abubuwan al-khasisa mara daraja, wayannan abubuwa ƙanana, wayannan abubuwa mara amfani? Saboda haka wannan ayar ta sauka raddan, shi sa aka fara magana ta da inna. Idan ma mutum yana kokwanto, domin ko a Hausance yana da babbanci, ka ce Kano gari ne, amma kaga ai kawai Kano gari ne ka ba da labari ne, amma ka ce haƙiƙa Kano garin kasuwanci ne, wani abu kake tabbatarwa. Ko a Hausance akwai bambanci. Kano gari ne, labari kawai ka bayar, amma ka ce haƙiƙa tabbas Kano garin kasuwanci ne, wani siffa na garin kasuwanci kake tabbatarwa. Saboda haka wayancan abubuwan da suke suka suna yi ne ga Ƙur'ani, ga Annabi alaihi salatu wassalam, ga Allah madaukakin sarki, domin cewa suke mai ma aradallahu bi hadha masala, me Allah yake nufi da wannan misalin, ko ma za aradallahu bi hadha masala, ma aradallahu bi zikri hadhihi al-ashiya al-kasisa, me Allah yake nufi da ambaton wayannan abubuwan mara daraja wanda ba wani abu da suke amfani ba. To shine sai Allah ya ba da ya zama ta zan sauka raddan, mai da martani ga abin da suka faɗa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna Allah, haƙiƙa Allah, la yastahayi, baya jin kunya ko baya jin nauyi, ko Allah baya jin kunya ko baya jin nauyi. In ka ce jin kunya, ka yi fasarar kana danganta wata siffa ɗan adam zuwa ga Allah. Haƙiƙa Allah ba zai ji nauyi, bai ji nauyi gurin halittar ƙuda da kyankyaso da ƙuda da kyankyaso ɗin da sauro, sai gurin ba da misali ne da su zai ji nauyi. To shine inna Allah, haƙiƙa Allah, la yastahi, baya bari, baya jin nauyi an yadriba masalan, ya sanya misali, ma ba'udatan, kwatankwacin sauro, fama fauqaha, ko ƙasa da sauran. So saboda haka a nan akwai abubuwa da muke so a lura da su. Wannan aya tana daga cikin ayoyi wanda suke nuna Ƙur'ani gaskiya ne, Ƙur'ani kalamun lahi ne, saboda haƙiƙa Allah baya jin nauyi ya ba da misali kwatankwacin sauro. To yaushe aka samu a duniya babu abin da yake kashe ɗan adam, babu abin da yake kashe ɗan adam irin sauro, musamman a Afirka. A Afirka ɗan adam ya fi kowa, ba abin da yake kashe ɗan adam irin sauro. Kuma da Allah ya ce ma ba'udatan, masu bincike na ilimin zamani sai suka gano cewa wadda ta fiye sa cuta ta macen sauro ce. Shi sa a Ƙur'ani Allah bai ce ma ba'ud ba, alba'ud sauro namiji, alma alba'uda sauro ta mace. In ka ce akwai, in ka ce albaqaru shanu, Shi sa muka ce Suratul Baqara sura wadda za ta yi magana akan shanu, domin an yi magana kala kaza, kala kaza, kala kaza, har aka je da ta musamman. Amma idan ka ce albaqaratu, saniya guda ɗaya, idan ka ƙara ta'ul marbuɗa, to yana nuna wata mustaƙilliya. Saboda haka a nan da Allah ya ce inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udan, to da ya ce shikenan kawai dukan sauro ne. A'a, sai Allah ya ce a cikinsu akwai mace wadda ta fiye sa wannan cutar, ita ce mace. Sai Allah ya ambaci ma ba'udatan, kwatankwacin ta macen sauro. To yau gashi an wayi gari sama da mutum miliyan 800 ne suke cin abinci da maganin sauro a duniya. Miliyan 800 suke cin abinci, daga masu yin maganin da masu saye da masu sha, suke akan kawai ma akan matsalar sauro a duniya. Kuma shine ba wata halitta a duniya da take kashe ɗan adam sama da sauro. Ka faɗa da bimid afika a ko ina ka faɗi wannan, Allah bai wata halitta da take kashe ɗan adam ba a duniya fiye da sauro, kuma a sauran ma a Afirka. To shi sa Allah sai ba da misali da ainihin sauro, sauran ma sai ba da ma ba'udatan, ya ce ta mace. Sannan likitoci da masu bincike na zamani sun yi bincike sosai, sai ka ga al'ajaib na mu'ujiza na halittar Allah. Kai ɗan adam zuciya ɗaya ne da kai, shi sauro zuciya uku ne da shi. Zuciya uku ce da shi. Akwai kowane fuka-faki yana da zuciyar da take kula da controlling ɗin wannan fuka-fakin. Kaga guda biyu kenan. Akwai zuciya kuma wadda take gudana da controlling ɗin duka sauran jiki. Sannan sauro ɗin da kake renawa, da Allah yake baka misali, yau ɗan adam kake rena, za ka iya zuwa kai karatun shekara 100 baka gama karatu akan abin da ya shafi rabe-raben sauro ba, wane kalolinsu, wane kalolinsu. Saboda haka sauro ɗin da kake renawa yana da allura ta sirinji, yana da a bakinsa yana da guda shida, yana da wadda zai zuba, yana da wadda zai sa chemical ta narka jikin fatarka. In ya seta ta ita wannan kawai, in ya sa kawai ta kai ga jini, za ta narka fatar ta ƙone duk abin da yake zuwa ga jinin da yake buƙata. Yana da wanda zai, in ya ja, wanda zai saving ɗinsa. Saboda haka allurarsa guda shida. Sauro ɗin da kake renawa da su yancan suke ba da misali, shi ilimin zamani ya tabbatar da yana da ido 100. Ido 100. Shi yasa sauro ya fi gani ma a gurin duhu, saboda ganin da yake haske illa yake mai. Shi yasa idan gari ya waye yake neman guri ya fake. Mu in dare za ku ga aikinmu, za ku ga ma an'amallahu alaina, za ku ga ni'imar da Allah ya mana. Sauro yana da ido 100. Saboda haka baya juyawa, shi duk in ta ko ina gani yake. Saboda haka idan ya ganka, inda jikinka yake da sararo a jikin duhu, inda yake cewa babu ainihin shadda da za ta kare, zai shiga. Kai wani zubin ma in ya samu dama tsakanin kayanka yana iya fasawa idan ya je, yana da chemical ɗin da zai fasa ya aiki ya zuƙi jini. Sannan sauro ɗin da kake rena yana da haƙora 48 sauran. Sannan Allah bai yi wata halitta a duniya ba wadda ta kai sauro makangamai na kamawa. Ana cewa tururuwa ita da baki take yi, in dai ya samu guri ya dira, wallahi dai sai dai iska ta mi, iska ce kada idan ya kada take yin haka, amma in dai ya sa kafafuwansa ya kama abu, za ka yi mamaki. To kuma sai ilmul hadis na wannan zamanin da aka sake bincikawa, kun ga yanzu muna da, a da muna ganin abubuwa ne bi mujarridil ayn, abin da idan mu yake gani. Yanzu akwai mukabbar microscope, abin da zaka gani ya ƙara maka. Yau shekara ɗaya, yau shekara 1400, sai Allah ya ce ma ba'udatan fa ma fawqaha. Sai ilimin zamani ya tabbatar da cewa ashe a saman sauro akwai wata halitta da take rayuwa akan saman sauro. To Allah yana so a nuna ijazin, ma'ana gagar koyon na mahalicci, cewa Allah yana ba da misali, akwai wata halitta da take rayuwa da abin da jikin sauro yake samu, ita take rayuwa a sama da shi. Kamar yadda yanzu a ilimin zamani ya tabbatar da cewa kai ɗin nan kafin lokacin da zaka je kai alwala daga sallar asuba zuwa ta azahar, akwai abin da yake zuwa a jikin fuskar ka ya rayu, ya samu abin da zai ci har ya yi ƙwaya kwayansa, ƙarshe ma ya rayu. Kai wannan lokacin da kake gani kaɗan ne, shi a gurinsa shekara 180 har ya rayu ya ja lokaci.
Tuna ga ana cewa wace halitta ce a duniya ta fi kowace daɗewa ma? Wayansu malamai sun ce kunkuru.
Giwa. Kunkuru.
Kunkuru. Zaki baya wuce shekara, sai ka samu kunkuru mai shekara 150, shekara 150. To saboda haka to Allah yana sa wa ɗan adam abin da kai kana ganin wannan lokutan a gurinka ba mai yawa ba ne.
Kusa.
Shi a nan Allah har ya halitta, har ta rayu, har ta yi ciki, har ta yi kwai a nan fuskar ka baka san ma adadin ba. Duk mayamayan da zaka saba a duk kuma wani abu da zaka shafa wa kar da tiya fuskar ka, a nan Allah zai halitta har ta rayu. To Allah yana la ya sa yi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Saboda haka shi kanshi kuda, wannan sauro ɗin da ake bayani cewa bayan ya ja wannan jinin, yana da tanki a cikinsa, tankin da yana wannan ya jayi zai tace wanda zai rayu, zai tace wanda zai sa guba, zai tace wanda zai iya mayar ma da cuta a jiki. To iya magana akan sauro, malamai idan suna yi sai ga abun sai ya baka mamaki. Shi kanka ya dace ka gane wannan haza kalqulla, halittar Allah ne.
Mm.
To wannan kaɗan daga cikin misalan da Allah yake tabbatarwa cewa Allah to baya kyama, Allah ba zai ji nauyi ba. Saboda haka a nan malamai suka ce sun yi amfani da suna so su ce wai su danganta wata siffa ce daga ba ta Allah ba, sai Allah yake kawar da wannan siffar, yake tabbatar da abin da yake aikin Allah, cewa wai ai Allahu a'ala wa ajal, Allah ai ya girmama ya ɗaukaka da a ce yana ba da misali da kwatankwacin sauro.
Mm.
Kaga cewa suna danganta yanzu a ce misali sarkin Kano ya fito daga jeren wando, sarkin Kano ya fito daga jeren wando, to za a ai mai martaba ya zama baya da lafiya, ai bai kamata sarkin Kano yana yawo daga jeren wando ba.
Mm. Gaskiya ne.
Ka gani ko? Amma ba laifi ba ne ba a kuɗin nan a Ekiti gwamnan garin ya sa gajeren wando ya fito yawo, ko sarkin gargajiya ya sa gajeren wando, tunda ma a tamfa suke ɗaura wani zubin ɗan kankan fai. So kaga al'ada da ɗabi'a, al'ada da ɗabi'a sai suka yi hukunci da ita, suke dangata ta zuwa ga Allah. To shi sa Allah sai ya ba da musu yake tabbatarwa cewa to shi Allah mahalicci ne, ba kuma irin halitta ba, domin Allahu laysa kamislihi shay.
Mm.
Allah mahalicci ne wanda ya halitta, ba iri ɗaya yake da abin da kuke danganta zuwa ga halitta ba. Shi sa Allah ya sa malamai da yawa suka ce ma'anar la yastahi a nan Allah ba zai ji nauyi ko kyama ba.
Mm.
Kamar a can wani guri da Allah ya ce lan yastankifal masihu, masihu annabi Isa ba zai ji wani abu ko kyashi idan an ce an yakuna abdan lillahi, a ce ai shi bawan Allah ne, ba zai ji wani abu ba.
Mm. Mm.
To wannan jin nauyin da Yahudawa da munafukai da mushrikan Makka suna yi ne don su kawo ɓatanci ga Qur'ani. To shine Allah ya tabbatar mana, kuma sannan ilimin zamani sai ya tabbatar mana da Allah ya ce hakika Allah la ba zai ji nauyi ba an yadriba masalan. Kalmar daraba a larabci tana da ma'ana da yawa. Wani zubin kiyasi ne yake nunawa, siyaki ne, jerin magana ne yake nuna ma'anarta. Kalmar daraba a larabci tana da ma'anar cewa ya sa, shi sa a nan mai jalalai sai ce an ya ja'ala, ai ya sanya. So kalmar daraba zai iya yiwa ya daka, daraba zai iya yiwa ya sa wani abu cikin wani abu.
Mm.
Sannan akwai aya da Allah ce wai za darabtum fil ardi falaysa alaikum junahun, nan idza safartum ne, ma'ana yayi tafi, kaga ya daka, ya ba da, ya tafi. A can a cikin ishiriniya yana cewa da ra'ibuhu, ɗabi'un annabi Muhammadu, kaga ɗabi'u kalmuzuni kasratan, ɗabi'un annabi alaihi salatu wassalam kamar ruwa girgije suke gudan yawa.
Mm.
Kaga nan da ra'ibuhu. Sannan da aka ce can a wani abu ya ce a ta yi udul jizyata, sai ce almadarubi alaihim, har sai sun ba da kuɗin haraji na ƙasa da aka ɗora Yahudawa, kaga almadarubi alaihim. So suna aka tana ma'anar cewa kalmar da raba duka, kalmar da raba tafiya, kalmar da raba sanyawa, kalmar da raba ba da haraji, to dangane da ainihin inda ta zo. To malamanmu na baya sai su ce to ai buga misali, buga misali. To Allah baya jin kunya ya sanya misali ko ya buga misali. Da ana aka kawo wata ma A nahunce aka ce ma ɗin, sai suka ce na kiratan mausufatan bima ba'daha.
Na'am.
Ita wannan ma ɗin na kira ce. Allah baya jin, in an ce na kira wadda ta tattare dukan ma'ana, Allah baya jin kunya, baya jin nauyi ya sanya misali kwatankwacin sauro ko sama da sauro. Saboda haka wannan ma ɗin a nan tana nuna abin ya kai aƙallu min sauro ne mafi ƙaranci, kamar yadda Ibn Kasir ya ce ma a nan litta ƙalili, tana nuna cewa a'a, ma ɗin a nan bai ya kai sauro ko sama da sauro, domin ba ma fauka ha sama da sauro kenan. To ma ɗin a nan na kira ce, tana nuna ko da halittar bata kai sauro ba, Allah ba zai ji kunya ya sanya misali da ita ba.
Na'am. Na'am.
So to bayan Allah ya yi wannan abun, akwai abun da a balaga ake kira lafu da nasharu. Ayoyin Qur'ani suna zuwa da wannan, sai ka ga a aya ɗaya an yi magana abubuwa da yawa. Kaga wannan ayar an yi maganar sauro, a wannan ayar an yi magana asbabun nuzul ɗinta, cewa ga sababan da yasa aka saukar da ita. Saboda haka a nan sai a to lafu da nasharu a balaga shine a aya ɗaya ta magana akan abun biyu wanda kowane abu daban-daban yake. Da fata an gane ni, aya ɗaya ce ta yi bayani akan abu biyu kuma kowane abun daban-daban ne. Saboda haka shine a nan ƙarashin ayar Allah ya ce fa amman lazina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. To duk inda Allah ya ba da misali ko inda Allah ya janye misali, ya sa misali a Qur'ani ko a hadisi ko wani misali da aka turo shi daga magabata, to su masu imani suna ganin wannan misalin, fa ya'lamuna, suna sanin wannan misalin cewa annahu al-haqqu, haqiqa wannan gaskiya ne, abu ne wanda yake sabitun waqi'un mawqi'uhu, abu ne wanda yake tabbas kuma ya dira a gurinsa, su ƙara imani da shi, su tabbatar da cewa min rabbihim, daga ubangijinsu. To shi kuma wancan kaga lafu da nasharu na balaga da nace aya ɗaya ce ta yi magana akan abu biyu amma kowane daban-daban ne. Su wayannan fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim mu'minai, su kuma kafirai to ga abin da za su faɗa. Wa amman ladina kafaru, amma wayannan wayanda suke su kafirai ne, su kuma sai su kama dabur dabur. Kaga aikin mumini a koda yaushe ga aya ta Qur'ani ko wani misali da Allah ya bayar, don wani babban malami ya ce shi ya gano idan an ba da misali a Qur'ani bai sani ba, to shi yake tabbatar da jahilcinsa. Domin ya ce mai wa tilkal amsalu nadribu halin nas wa ma yaqiluha illa al-alimun. Wa'insu misalai ne Allah yake sanya wa mutane, ba mai iya gane wayannan misalan sai malamai. To ya ce to idan ya kasa gane wannan misalin, to shi yake nuna masa cewa shi raunin jahilcinsa. Saboda haka a nan wa amman lazina kafaru, amma su wayannan kafirai, kaga can wayancan muminai za fa ya alamuna suna sani annahu alhaqqu, haqiqa gaskiya ce min rabbihim, da gurin ubangijinsu. Wa amman lazina kafaru, amma su kafirai to ga dawur dawur din da suke yi, sai su ringa cewa ma za arada Allahu bi hadha masalan, me Allah yake nufi da irin wannan misalin? To ma za arada Allahu bi hadha masalan, malam sai ya ce nan istifhami ne inkari. Akwai istifham taubiki, akwai istifham taqariri, akwai istifham ta'ajjubi. To a nan istifhami ne wanda idan kana kin abu ko baka son sa, sai ka ringa tambaya a kansa. Ko misali mu yan kasuwar waya ne, sai aka kawo maka waya wadda kwafi ce. To ga wayar dai a hannunka, ai tabbas an yi ta kuma tana amfani, kan ga wannan wai waya ce, waya ce irin wannan. To ina ita ma wannan waya ce, na ga bata kalar Samsung ba ne. Ka ga ba nema kake a sanar da kai Samsung ce ko ba Samsung ba ce, kwancala kake yi, suka kake yi. To su ma irin wayannan kafiran haka suke yin irin wannan. Idan suka ga an saukar da aya ko an ba da misali na irin wannan sauro ko na ankabut gizo-gizo ko na ainihin kuda, to ya su ringa cewa ma za a rada Allahu bi hadha masalan, me Allah yake nufi da irin wannan misalin? Shine malam ya ce tambayar da za su ringa yi a nan istifhamu inkari ne, mu tambayar wulakantar da abu da ingizi da izgili da nuna ma abun ba haka ba ne. Musu, tambayar musu ce, ma za a rada Allahu bi hadha masalan. To sai Allah ya faɗi sakamakon abin da ake yi suke yi. Shi sa annabi a wani hadisi alaihi salatu wassalam da duk lokacin da yake yin addu'a yana addu'a an adalla au udilla.
Ina neman tsari, Allahumma inni a'udhu bika an adalla aw udilla. Ina neman tsari a gurinka ya Ubangiji, da ni ma kada in bata ko in batar.
Na'am.
To a nan adalla ya batar, dalla ya bata. To idan ya zama na fi'ili din ruba'i ne, to a fi'ili mudari'insa yudammu awwalihi wa yuksaru ma qabla akhiri. To shi sa a nan Allah ya ce yudillu bihi kasiran. Irin wayannan misalan idan mun bayar suna batar da yawa a cikin wayanda ba su yi imani ba su bar gaskiya. Irin wayancan nau'in mutanen guda uku da aka musu gira, aka ce akwai munafukai na cikin gira wanda suka ce sun yi imani da Allah. Shi sa cikin suratul munafiqin ana zuwa kansa aka yi bayanin yadda Allah suke. Idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu, suna zuwa su ce wallahi mun tabbata annabi kai ɗin nan innaka la rasulullah. Kaga bakin su haka ne. Sai Allah ya ce wallahu
لا يشكرون المنافقين.
ina da kazibuna. Allah ya san cewa abin da suke faɗa a bakin su ba shi ba ne a cikin zuciyarsa. To kaga na ɗaya kenan. Akwai na biyu, kuffaru mushriki makkata, kafiran Makka da su idan an zo da irin wannan abun su ma sai su tafi gurin Yahudawa, sai su ce ma za a rada Allahu bi hadha masala. To irin wannan misalan yudillu bihi kasiran, so da yawa yake batar da mutane a jiya da yau. Mun faɗa mun ce fi'ili mudari a larabci ya dullu ala husulil amali fi waqti tahaddus wa ma ba'da tahaddus. Idan ka ce akala ya ci, ka faɗi aikin cin saka ya cin kafin ka faɗi aikin cinsa. Ai ya ci, akala ya ci ko shariba ya sha, ka faɗi aikin, an yi aikin kuma kafin ka faɗa, ma'ana aikin ya kasance kafin bakin kai furta. To wannan duk wannan irin kalma da ta nuna ma'anar wannan ana kiranta fi'ili madin mai nuna aikin da ya wuce. To akwai ɗan tsakiya, fi'ili mudari'i, wanda idan ka faɗa a lokacin da kake faɗa ana yi, bayan ka faɗa ma ana yi. Za ka yi cewa almuslimuna yusalluna, musulmai suna sallah. Kaga zai yi wa lokacin da kake faɗa musulmai suna sallah, bayan ka faɗa ma suna sallah, ko musulmai ba za su ƙare ba, za su yi ta yin sallah. To saboda haka irin wannan misalin da Allah ya bayar sai ya kawo shi a fili mudari, yudullu bihi kasiran. So da yawa irin waɗannan kafiran da suke da wayancan munafukan da wayannan mushrikan yana batar da su da yawa.
Na'am.
To su kuma muminai wa yahdi bihi kasiran, yana shiryarwa, ahada ya shiryu, yahdi yana shiriwa, irin wayannan suna shiriwa da shi minal mu'minina, daga muminai, li tasdiqihim bihi, saboda imanin su da abin da Allah ya gaya musu, sai Allah ya shiryar da su su samu sakamakon su. Sai Allah ya ce to kama ka ce to shikenan, wa ma yudillu bihi illa al-fasiqun, babu wanda yake bata ko Qur'ani yake batar da shi idan ya bata ya faɗi wannan misalan. Da ka ga wanda ya zo yana irin wannan magana, to ɗayan uku ne. In ɗan cikin gida ne musulmi yake tambaya dan me Allah zai tsaya yana magana akan kuda, dan me Allah zai ringa magana akan sauro, dan me Allah zai ringa magana akan gizo-gizo, to ya kakka sha wahala, munafiki ne. Shi sa Allah ya ce wa ma yudillu bihi illa al-fasiqina, ba mai bata da idan an ba da wannan misalan sai fasikai. Al-fusqu shine fita daga ka'ida. Gyada ana kiranta fustuk, ai ba ta amfani sai an cire ta daga tsarin yadda take, fustuk kenan. Akwai hadisi na manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce kamsu fawasiq yuqtalna fil hilli wal harami. Akwai abubuwa guda biyar wanda in sun fita daga ka'ida a kashe su. Akwai maciji, duk inda aka ga maciji a kashe shi saboda me zai cutar da mutum.
Na'am.
Akwai kunama, akwai kalbul aqur, kare mai cizo. Hadisi ne daga Aisha radiyallahu anha. To kamsu fawasik, to shi fasiku shine mutumin da ya fita daga ka'ida. Kafiri ya shiga, munafiki ya shiga, mushriki ya shiga. Saboda haka shi sa kalmar fasiku a nan ta fi ba da ma'ana da kishiyarta, domin a can an faɗa munafukai ne, dama an faɗa a sababin nuzul ɗinta akwai wanda munafukai ne, wani zu daga cikin munafukan suna tuba kamar yadda yake a cikin suratul Tauba: laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansar alladhina tabau fi sa'ati usrati min ba'di ma kada tazigu qulubu fariqin minhum summa taba alaihim innahum bihim ra'ufur rahim. To akwai wanda suke gyaruwa. To fita daga ka'ida shine fusku. To shine alkarijina an da'atihi, wanda suka fita daga ainihin yi wa Allah Biyayya da da'a a gare shi.
نعم.
Saboda haka fita daga ka'ida shine ainihin fusuku. To Allah ka kiyaye mu. To babu wanda misalan nan suke batar da shi sai fasikai wanda suka fita daga ka'ida.
آمين.
Can zalikum fisik ko a yanka abu ko a ci abu ba a yanka shi ba, fita daga ka'idar tsarin Allah ne. Bisa Allah ce zalikum fisik, wannan fita daga ka'ida ne. To ka'idar Allah in kana akanta to kai ba fasiki ba ne. Amma fita daga ka'idar kai zalunci, kana minal jinni fa fasaka an amri rabbi. A can wani guri da Allah ya ce shedan ai yana daga cikin aljanu, sai fa fasaka an amri rabbi, ya fita daga cikin fita sa daga ka'ida ya ta mai da ya zama fasiku. To kai ma kana mumini, kai zalunci, kai ƙarya, kai munafurci, ka fita daga lamarin Ubangiji, ka zama fasiki. To shi Allah ya sake faɗar siffar su, allazina yanquduna ahadallahi.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
To bayan Allah ya gama magana akan Yahudawa da mushrikai da munafukai, sai Allah ya sake kawo wata aya yana faɗar siffar muminai da siffar kafirai. A koda yaushe su muminai, dama manzo Allah alaihi salatu wassalam ya gaya mana hadisi, in ka kasan ka ce munafiki yana da maki 60, sai manzo Allah ce 60 ɗin nan ka raba ta 20 20. Idza hadasa wa idza wa'ada akhlafa wa idza utumina kana.
كذب. وإن من خان.
To a nan ma Allah yana faɗa irin siffan ne, ya ce to su wayannan munafukan su ne wanda allazina wayanda yanquduna ahadallahi, suke warware alƙawarin Allah min ba'di misaqihi, bayan sun tabbatar da an yi, an tabbatar, an tabbatar an yi, min ba'di misaqihi, bayan an yi alƙawarin, an tabbatar da alƙawarin, kowa ya akwai shaidu an yi. Wayansu malamai suka ce ahadullahi a nan, alƙawarin Allah a nan ana nufin imtisalul awamir wal jinabin nawahi, duk abin da Allah ya ce kayi kayi, ba mai yin haka sai mumini. Wal jinabun nawahi, ka nisanci abin da Allah ya hana ka, shine alƙawari. Domin Allah ya ce wa idza akadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala.
قالوا.
Allah ya karɓi alƙawari a gurinmu. Akwai alimul arwahi, akwai alimul ajsadi. Alimul arwahi, tun kafin Allah ya halicce mu ya haɗa rayukanmu a guri ɗaya ya mana wannan tambayar. Shi sa idan kiyama ta zo za a dawo mana da memorin mu ya dawo normal yanda muke, saboda mutum bai san yanda yake ba.
نعم.
Allah yana ba mu misali wata abubuwa da yawa da ya dame za mu gane sanuri mu ayatuna ne. Yanzu waya ce ake sa mata yaren duniya, in kai estolin ɗin yare a minti ɗaya za ta juya ta baka dukkan wannan yaren, mai wannan yaren zai amfani da ita. To kaga wannan fa fi'ilul insani ne, aiki ne na ɗan adam da yayi, wanda kuma ya yi ne da electronic, abu ne wanda babu ba ka yanka haka ga jini, in ka yanka kai kaza jini za ka gani. Shi kuma electronic yana amfani ne da caji, yana dogaro ne da wani abu, in babu mun ba zai yi ba. Waya tana dogaro ne da batir, waya tana dogaro ne da sim, sim yana dogaro ne da network. Su saboda haka shi ku aikin Allah abun yana dogaro ne da kansa. Su saboda haka ka auna cewa idan kiyama ta zo za a dawo da kai, wa kullu insanin alzamna ku daqira fi unuki. Ashe a kowane dan adam yana da wani abu da aka aje ma, wallahi tun daga ranar da ka fara furta kalma zaka iya dawo da duk maganar da kai.
لا إله إلا الله.
Ana yin installment ɗinka, hisa kana mutuwa kawai ka koma automatic. Ana ma yaran ka ji shi tsam ka iya shi. Shi za kawai ana zuwa tambayar kabari kawai shikenan. Ma za ta qul bi hadha ar-rajul, me za ka ce da wannan? Kawai in ka san shi annabi alaihi salatu wasu, in baka san shi ba ne ba zai ce la'adari sai a dake shi. Kaga har ya iya yaran. Saboda haka yanda kake gani a waye ka kana installing, to haka Allah ya ma duk ya shirya ma komai. A nan ne aka barka a duniya, aka bar dan adam al-insanu ibni bi'atihi wa saqafatihi. Dan adam dan al'adar da ɗabi'ar da ya tashi ne. Yanzu idan ka tashi kai kana bahaushen nan, ka tashi a cana ya jin kana kan baka iya Hausa ba, ba za ka iya ta ba, saboda ɗabi'ar ka da al'adar ka a nan ka tashi. Yaran za ka iya, ko da babanka ko jikan sarkin Kano ne, Za ka iya ba. So ɗan adam ɗan ɗabi'a da al'adar da ya tashi ne. Saboda haka ɗabi'a da al'adar da ɗan adam ya tashi a kai a haka yake. Saboda haka idan kiyama ta tashi, wallahi duk za mu iya yare ɗaya, kowa kuma zai ji shi. Shi sa ma Allah yake cewa asmi ibihim, mamakin jinsu, wa absirhum, mamakin ganin su. Watan da jin da ganin su suka fi lalaci a duniya. Jin mu mu kashe ba ma ji, mu ki gani a faɗi gaskiya mu ki mi. To ashe a kiyama su suka fi komai amfani. Sai Allah ya ce asmi bihim wa absirhum yawma yatunana. Mamakin sigatu ta'ajjub ne, mamakin jin dan adam da fahimtar sa ranar gobe kiyama. To su wayannan su ne yan kuduna masu warware a hadan lahi. Su ma kullun suna yi, kullun za ga ana ta ƙoƙarin a hana mutane kasu shiga musulunci, a ce musulunci terrorism ne, ai ta yi, ai ta yi duk alƙawarin da suka yi. To min ba da misaki, bayan an yi alƙawarin. Wayansu malamai suka ce ahadullahi a nan ana nufin da Yahudawa, domin Allah yana da alƙawari a kansu. Sun yi alƙawari, sun tabbatar da attaura da Linjila cewa la tuminunna bihi wa la tansurunnahu. Sun yi wa Allah alƙawari da attaura da Linjila, sun tabbatar da cewa in Allah ya turo Annabi alaihi salatu wassalam za su yi imani da shi kuma za su taimake shi. Da aka zo ya zama ba a cikin jinsinsu ba ne, a cikin Larabawa, he suka ƙi da alƙawarin da za a yi da su, he sun warware. Allah bai yi wata halitta a duniya wadda bata san alƙawari ba irin bai Yahudi. Bai san alƙawari ba, maslaharsa kawai yake kalla. Duk inda aka yi alƙawari da bai Yahude baya canzawa, baya cika shi a jiya, baya cika shi a yau. To duk kuma wanda yake rashin cika alƙawari koya yake a hannunsu. Hatta matsatsalinmu na rayuwa yanzu ga baki ɗaya ana ɗora ta ne ƙoƙarin kawai Yahudu ba Yahudu ne ya juya mana tunani muka zama kaza. Misali zan ba mu lokacin corona, duk cewa rikicewa ai duniya za ta shiga, an daina kasuwa, fetur ma ya daina tafiya, ya duniya tattalin arziki zai kashe. Duk mun manta wai da wanda ya yi mu. Mun manta Allah ya ce wa ma min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Arrizqu hisa Allah bai ce malu ba, domin abin da dan adam zai ci in dai ya cire kasala zai yi aiki. Usman bin Fodio ya gama mana maganin talauci. Maganin talauci abu uku ne: noma, kiwo, kasuwanci. Noma, kiwo, kasuwanci. Shi ko ilimi ko faridatun ne ala kulli muslim. Kakka ce wai ba a gaya ma ba faɗi ilimi ba, su wayan kudu ilimi. A kai da ma annabin ka ya gaya ma al ilmu faridatun ala kulli muslim. Saboda haka noma, kiwo, kasuwanci, in dan adam zai riƙe shi ba zai taɓa yin talauci ba. Kuma yanzu ya take tabbatar mana da abin da muke karanta a Qur'ani, China ita ko ina high population a duniya, ko India, India ita ta ko ina yawan likitoci, kuma su ne suke da arzikin duniya. Saboda haka yanquduna ahadallahi, su ne masu warware alƙawarin Allah min ba'di misaqihi, bayan an yi alƙawarin da su ya tabbata. Waye kada una suna datse ma amara Allah bihi an yi sala, abin da Allah ya ce a yi sadar da zumunci, a tausayawa ɗan adam, ɗan uwanka ka taimake shi, su ba sa yi. Bai Yahude kawai maslaharsa yake kalla da mai koyi da shi. Duk wanda yake koyi da bai Yahude kullum maslaharsa yake kalla, to baya ƙoƙarin ya sadar da zumunta. Kuma zumunta tana daga cikin abin da take ceto a ranar gobe kiyama. In ka je kawai dan gurin dan uwanka, a hadisi ma wanda Allah ya ce sab'atun yuzilluhumullahu yawma la zilla illa zilluhu, ya ce wajhur rajulani tahabani fillahi, da wanda su so junansu saboda Allah su mutu akan haka, ranar gobe kiyama ba su da wani gurin da za Allah zai aje su sai inuwa al'arshi. To ka taimaki dan uwanka, ka taimaka sadar da zumunci dan Allah. Shi sa a wani guri Allah yake cewa idan kun isa fa hal asitum an tufsidu fil ardi wa tuqaddiu arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu. Yana daga cikin kaba'ira, manyan zunubai, ainihin rashin sadar da zumunta, rashin tausaya wa dan uwa ko taimaka wa dan uwa. To yance wannan duk ɗabi'un Yahudawa ne da kafirai a wancan lokacin. Idan kai imani, in sun yi imani ya ce to ai ba mu bashi abinci ba, ya fita da ɗan uwanmu, ya yi imani da Annabi Muhammad, mu ba ruwanmu da shi. To shi sa Allah ya ce wannan sufofin su ne. To in yusla wa yusuduna fil ardi. To idan har aka samu an warware alƙawari, ba a sada zumunci, to ba abun da zai bayar da sakamako a bayan ƙasa face wa yufsiduna fil ardi, sai dai a ringa barna a bayan ƙasa, a ringa zalunci, duk a firgita mutane, duk mutane su haukace su ce wai babu kwanciyar hankali in ba kuɗi ba.
Gaskiya.
Yanzu kowa ya yarda a duniyar nan wai kuɗi ne kwanciyar hankali, kuma wallahi in ka ga yadda masu kuɗin suke yi sai ka gode Allah yanda ya yi ka. Shi sa ina kira daga yau da muka dawo da karatu a wannan ayat za mu tsaya, wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasiruna, masu yin barna a bayan ƙasa Duk wanda suke warware alƙawar, ba sa sada zumunci, ba sa taimako, to waɗannan ula'ika humul kasiruna, ula'ikal mawsufuna, waɗannan wanda aka faɗe su bima zukira, daga abin da aka faɗa na siffar su, humul kasiruna, su ne wanda za su yi asara na gobe kiyama, ba su samu aljanna ba, kuma za su samu ranar almu'abbadata alaihi.
Allah ya kiyaye.
Saboda haka ina kira ga kakka ga Allah ya yi ka talaka ka shiga damuwa. A cikin suratul fajr ya faɗa abun a gurinsa haka yake, a gurinka ne ba haka ba. Fa ammal insanu
إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه.
Fa yaqulu rabbi me?
أكرمن.
Ashe wai idan Allah ya baka dan kuɗi ma ba ni'ima ya baka ba, ibtalahu ya ce.
Wallahi.
Wa amma iza mabtalahu ɗayan kuma faqadara alaihi rizqahu. Kaga baka kuɗi a gurin Allah jarrabarka ne, talaucin da Allah ya barka jarrabarka ne. Amma Allah, manzo Allah alaihi salatu wassalam, hadisi ya gaya mana ce ranar gobe kiyama sai ka shiga aljanna shekara 500 wa ashabul jiddi mahbusuna. Su masu kuɗin suna can ana musu tambaya shekara 500, kai kana cikin aljanna.
Subhanallah.
Ashe kai talaucin da kake ganin Allah ya saka, wallahi zaɓa ka yi. Haka yana wai fa qadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi, mu dai kawai Allah ya halice mu ne, amma mu kawai gare Allah ne ya tattoshe abubuwan ba daɗi, yana ta dan kunkuni.
Rabbi ahanan.
Kai kana ke ganin wancan, a gurin Allah duk ɗaya ne,
Subhanallah. Ƙwarai.
duk ɗaya ne. Domin a hadisi manzo Allah ya ce da duniya ta kai kwatankwacin nauyin fukafakin ainihin sauro, janaha ba'udin, laukana inda lahi in duniya ta zinu inda lahi, da duniya ta kasance tana da wata kima da wata daraja a gurin Allah kwatankwacin nauyin fukafakin sauro, masa kafiran sharbata ma'i, da Allah bai sha kafir ya sha ruwa ba. A gurinka ne kake ganin kaza, kana bazawa shikenan wani labari ne.
Eh wallahi.
Duk abin da ka bari a gurin ƴaƴanka halak ne, kai kuma mas'ulun ne an ha, dole sai an tambaye ka, wala tus'alunna yawma idzin anin na'im. So haka duk ɗan adam halin da ya samu kansa, abin da yake nema ya abin da Usman bin Fodio ya faɗa, ya yi kiwo, ya yi noma, ya yi kasuwanci, to wallahi ba zai talauci ba.
Ƙwarai. Insha Allah.
Saboda haka yau muka fara karatun, za mu tsaya nan ga lokacin sallah yayi. To Allah ka ba mu ladan abin da muka yi. Dama mun ce wa zakir fa inna dhikra ne tanfa'ul mu'minina, ma'ana muna tunatar da kanmu ne. Shi ko mumini duk lokacin da suke karanta abubuwa suna humul muntafi'una bi zalik, su suke fa'idantar da kansu, suke samun, su ne suke ci ribar wannan abun. Ba dan an kowa karatu ba ko an kowa ganewa, a'a, muna yi ne don mu gudu tare mu tsira tare. Wajibi ne ga musulmi duk inda taron su yake su ringa wani abu na ainihin isar da saƙon Allah. Manzo Allah ya ce ballighu anni walau ayatan, a isar ko da aya ɗaya ne. A wani hadisi manzo Allah alaihi salatu wassalam yake ga Sayyidina Ali, yake cewa ka faɗa abu ɗaya mutum ɗaya ya aikata ya kuka ba da jifa-jifai.
Na'am.
Eh, domin a can a lokacin an ba da misali da humurin ni'ami, raƙuma ne, yanzu suke daidai da jifa-jifan gwamnoni.
Na'am. Gaskiya ne.
Bi an yi hadiye kallahu rajulan wahidan khairun min humurin ni'ami, ka faɗi ɗaya yau mutum ɗaya ya ɗauka ya amfana ya fi ka ba da raƙuma. Domin su a can ba motoci a wannan lokacin, shekara 1440 da wani abu ba mota, raƙumomi aka sani.
Ya.
To su suke daidai da jifa-jifan yanzu. Saboda haka wannan neman tabarrukan ne, neman albarka ne. Wassalamu alaikum.
Masha Allah.